Dalilin da ya sa muka shiga ukuba, mu ba na ƙwarai ba ne, su ne na ƙwarai. Idan ka tambaye mu kuma, za mu ce maka shugabanni ne mai azzalumai. Babu wanda yake shirin karɓar laifinsa bare ya gyara. Haka dai muke. To Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya gyara zuciyarmu. Kafin mu shiga kai tsaye, na iya cewa akwai kamar saƙonni guda biyu wayanda muke son iya abin da za mu iya su isa zuwa ga 'yan uwa musulmi, ɗaya kuma zuwa ga gwamnati kai tsaye. Babu ko shakka, jiya duk mai bibiya zai ga an wuni ana cikin jimami na cewa gwamnati ta sa hannu ga 'yan ƙungiyar luwaɗi da auren jinsi a Najeriya sakamakon wasu kuɗaɗe da suka malalo. To, tsayawa in yi dogon magana akan wannan, na san 'yan uwa za su yi magana a kai, amma ni tambaya ce gare ni zuwa ga gwamnati. Shin gwamnati, masifar da muke cikinta a Najeriya bata ishe mu ba? Tambaya ce ina tambayar gwamnati tun daga ƙasa har sama, tun daga sama har ƙasa. Masifar da muke ciki a Najeriya ta rashin tsaro, masifar da muke ciki a Najeriya ta tsadar abinci, masifar da muke ciki a Najeriya ta yunwa, masifar da muke ciki a Najeriya ta saɓani da rashin zaman lafiya, duk wannan masifar bata isa ba sai kun je kasuwa kun sayo mana wata masifa sabuwa? Sai kun je kasuwa kun sayo mana wata sabuwar masifa ku ƙara akan wadda muke da ita? Shin wanda muke ciki kuna ganin bata isa ba? Tambaya ce gare ku. Gwamnatin da aka yi kirarinta da sunan Muslim Muslim, har aka samu wasu iyayenmu malamai, Allah ya yafe masu, suka zaƙe suna ganin cewa ma in baka yi Muslim Muslim ba kamar ba musulmi ba ne kai. Iyayenmu malamai suka zaƙe, ‘yan adam ne, sun yi kuskure, Allah ya yafe masu. Tun lokacin muka ce an yaudari iyayenmu, an masu ƙarya. Da yake su iyayen namu masu son musulunci ne, da an ce musulunci to ko da me aka ƙunso a ciki ba su cika buɗewa su gani ba. Amma tun da aka fara, Allah shaida ne, kuma shaida ne, idan da mimbarin nan na magana zai magana, mun ce ƙarya ake yi. Muslim Muslim ticket bai da alaƙa da musulunci ko ta nesa ko ta kusa, ƙarya ce ake yi. Yau ta tabbata ko bata tabbata ba? Ba a taɓa samun gwamnatin da ta zuga wa mutane kuɗin aikin hajji yayi tsanani ba, aka tsananta wa mutane a ibada, rukuni daga cikin rukunan musulunci, kamar gwamnatin da ke ikirarin Muslim Muslim. Wannan zaluncin ba mu taɓa gani ba. Har Jonathan arne na faɗi wannan magana kuma na maimaita. Dalilin ta ma aka ban kujerar hajji sai aka ƙwace, saboda na maimaita wannan. Na ce in Allah ya sa za ka hajji wata ran sai ka je. Ba ma so nake ma ka biya man ba, so nake Allah ya sa in biya wa kaina. Ko ba haka ba? In ka biya wa kanka ya fi izza ma, ya fi daraja. Kana taku ɗai ɗaya za ka wurin ubangijinka da kuɗinka, ai ya fi daɗi. Yanzu haka fasfo na hannunsu yanzu da muke magana da ku. Ce a wannan bai yi Muslim Muslim ba. Nace tabbas ban yi ba, kuma ba na yi, kuma har gobe ban yi. Ni abin da ban yarda da shi ba shine kai wa talaka ƙarya. Demokaradiyyar ma gaba ɗaya ba ta tare da musulunci. Mu abin da muke nema, mutumin da zai tausaya wa bayin Allah ƙarƙashin maganar Annabi Muhammad: "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Annabi ya ce ku ji tausayin bayin Allah da suke bayan ƙasa, har da dabbobi, Allah da yake sama zai tausaya muku. Wannan shine mu shine kiran da muke: ka tausaya wa bayin Allah, sai Allah ya tausaya maka. To waɗannan mutanen sun zo sun yi ƙarya a aikin haji, kowa ya sani kuma kowa ya gani. Ba a taɓa samun abinci bai gagari talaka. Wai talakawa suna tsinta abinci a bola, ƙarya ne. Ba su tsinta abincin ne? Mutum nawa ke ci yana ƙoshi? Ko dan kana zaune a Abuja, mutum nawa ke ci yana ƙoshi? Yaushe ne aka samu case yaro suna kwana da yunwa ya je shago ya sato abinci ya kawo gidansu? Wannan bai daɗe ba.
Bai daɗe ba, mutane na fama da yunwa, wannan gaskiya ne. Mutane na fama da talauci, wannan gaskiya ne. Amma mutanen da suka sako rigan Muslim Muslim, a ce ku ne za ku goya wa luwaɗi baya, ku za ku goya wa maɗigo baya, ku za ku goyi bayan auren jinsi, wannan akwai abin Allah wadare a cikin shi, akwai abin kunya matuƙa. Hatta mutumin da yake ba musulmi ba, lokacin Jonathan ba hau musulmi ba ne, da aka zo da wannan tsiyar shi ma bai yadda ba. Ba musulmi ba ne amma bai yadda ba. Ka ko san ba mu hawa wannan mimbari mai masa rashin adalci don baya musulunci. Idan mutum ya yi daidai a inda ya yi daidai, za a ambaci ya yi daidai. Idan ya saba, za a ambaci ya saba, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, domin abin da Allah ya umarce mu da shi shine adalci. Don haka kiran mu a wajen gwamnati, wannan dalolin da za a ba ku bashi, in dai dan mu kuke yi, ba mu da buƙata. A bar bashin in dai sai an zo da luwaɗi. Domin dai waɗanda suka yi luwaɗi, ƙur'ani ya ba mu labari cewa gari ne da Allah ya musu juyin masa. Allah ya ce faja'alna aliyaha safilaha, sai da muka ɗaga garin sama sai muka yi masa juyin masa. Wallahi kar ku janyo Allah ya mana juyin masa. Kada ku kuskura da sunan neman kuɗi. Ka ji yadda ake tatsar talaka yanzu. Parking in kai a garin nan, kai malam, mun shiga hannun 'yan sari, 'yan jari hujja. Parking in kai sai ka ga wani tsaye da ɗan wani kuttun roba, wai ka kawo katin kai cire kuɗi saboda kawo gwamnati parking. Jari hujja bala'i ne. Kuɗi suke nema da gaske, sai dai lokacin cin kuɗin ya wuce. E, shi shugaban tafiyar yanzu dai bai jin daɗin mace, bai jin daɗin abinci, bai jin daɗin bacci. In ma ba a taro shi da 'yan ƙwayoyi ba da 'yan abin da zai faɗuwa zai yi. Ita duniya haka take, kana son ta ta barka, ko kai ka barta. To gara ku yi abin kirki, ku bar legacy, ku bar abin kirki. Ina iya zuwa mimbarin nan in ce Allah ya ji kan Sardauna, a ce amin. Amma an jima ban cewa Allah ya ji kan Tinubu a ce amin, da wuya. Mu ma da ka ji muna faɗa kawai muna da ɗan faɗi ne, baka ci Allah ji kan shi a ce amin, saboda dai ba a ji daɗin su ba. Suna da yawa wayanda ba a ji daɗin su ba. To kaji yasa muka sha wuya sai mu ce Allah ya ji kan Umaru Musa mai son talaka. To kaji dole ba a faɗa. Yauwa, ba fitowa muka yi dole sai mun koma gida ba. A'a, magana ce ta in dai saƙon ya kawo gare ka, to faqadi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Ba abin da zaka yi sai nan duniya. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Saƙo na biyu wanda zai ɓata maku rai shine saƙo zuwa ga talakawa. Wasu na ganin ana ta zanga-zanga a Kenya, ana ta ƙone-ƙone. Ba mai ƙone gidansu sai wawa. Ba mai ƙona Central Bank ɗin ƙasar shi sai sakarai. Ba mai sace. In kun lura ai a Kenyan sace-sace ake yanzu. Don ana zanga-zanga ka je kana fasa shagon mutane kana ɗiba abinci, ai ɓarawo ne kai, sunan ka ɓarawo. Shi yasa musulunci bai yarda da zanga-zanga ba, kuma zanga-zanga bai haifar da alheri. Amma faɗa wannan ba za mu daina faɗi ba, saboda freedom of expression, haƙƙi, wato haƙƙin faɗan menene, albarkacin baki, wannan za mu faɗa abin da ke bakinmu. Amma ba ma yin zanga-zanga don musulunci ya hana mu zanga-zanga. Mutum ya kiyaye wannan. Zanga-zangar da ake yi ana sace dukiyar wani, ana ƙona wurin wani, mutum ya je ya ƙona sakatariya, ai gidanku ka ƙona, sakatariya taku ce, ba tashi bace. Idan ka ƙona wurin rumbun kuɗinku, ai naka ne. In ka ƙona inda kuke aje abinci, ai naka ne. Don haka kada wani ya kira ka a zo a yi ƙone-ƙone. A'a, mu ba 'yan zanga-zanga ba ne, kuma mu ba 'yan ƙone-ƙone ba ne. A'a, duk abin da za mu yi muna da jagorori malamai, muna da jagorori dattawa, muna sauraron shawararsu da abin da za su gaya mana, kuma ko da suna da kurakurai, gara mana su da wasunsu. To kaji, don haka kada wani ya kira ka zanga-zanga ka je. Allah ka tsare mu da zanga-zanga, ka tsare mu daga tashin hankali, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda Allah shi kadai ke yaye bala'i. Babu wanda zai iya yaye bala'i sai Allah. Babu wanda zai iya sako muku ni'ima sai Allah shi kadai. Don haka muna gode wa Allah da ya ba mu ni'iman musulunci da imani. Irin wannan kwakwa da muke ci malam, idan ba musulunci ba imani, ai mun yi asara. Domin akwai arne da shi muke cin wannan kwakwa. Ga talauci, ga yunwa, ga bakin kafirci. Ta Allah, mun gode ma da ka ba mu musulunci. Ina shaidawa Babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne, mai tausayi da jin kai ga mabiya. Allah ya daɗin tsira ga Annabi Muhammad, Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da wanda suka bi hanyar su da ainihin kyautatawa har zuwa filin alkiyama. Ya ku masu imani, mu dawo ga kawunan mu, ma mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bayan wannan, mu sani ya ku ‘yan uwa, hauhawan farashi a ƙasa, a ce maka mudun wake ₦3,000, wannan haɗari ne ba ɗan ƙanƙane ba. A ce maka mudun shinkafa ₦3,000, 3,500, ya danganta da kalarta, mai ƙasa kake so ko ta kirki, amma dai kowace ba daɗi. Mudun garin masara ₦2,000. Kai malam, ba mu taɓa jin wannan labarin ba sai bana. Ma sami'ina bi hadha fi aba'ina lawalina. A ce mudun gari, mudun tsaban masara, tsaba wadda ba a niƙa ba, ₦1,500. Kai, wannan bala'i ne, wannan kuma haɗari ne. To kaji, kai, ana cikin yunwa malam, amma ba a so a faɗa. A to, mutum na jin yunwa a matsan ma ba za ka bari ya koka ba. Ai ko yaro ka matse shi, sai ka ɗan bari ya nisa, sai ka ƙara matsewa. Amma ka matse ba ka bari ya nisa, wallahi zai kada kai. Aka ƙyale mu nishi, amma fa mun matsu. Mu sani cewa tashin hauhawar farashi haɗari ne wanda ke fuskanta al'umma da ɗaiɗaikun mutane, saboda tasiri na kai tsaye da yake faruwa ga mutane da ainihin abin da ya shafi maslaharsu. Fa'iza lam tu'alaj ilajan sari'an, idan ba a yi maganin tsadar hatsi ba, tsadar abinci da gaugawa, idan ba a samu intervention ba, duk da na ga an ba da buhu da Ramadana, an raba abinci, kuma mun faɗa ko eh, daga cikin wanda ya taimaka hada Tinubu, shugaban ƙasa, ya taimaka da abinci da Ramadan. Sai dai muna gaya wa shugaban ƙasa, kila bai samu labari ba, yan shinkafar da ka ba da da Ramadana da ɗan mai sun ƙare, yunwa ta dawo, sai ka sake dawowa. Wani ma bai samu ba. Yan shinkafar da ka bayar da Ramadana da ɗan mai da siga sun ƙare. Babbar sallah muke yanzu, ai tafiya ta tafi, sun ƙare. Tunda an mai da mutane ne mabarata, ko ka ƙi ko ka so, mabaraci kake. To yan shinkafar da ka bayar da Ramadan ta ƙare. To kaji, don haka a sake dawowa a raba. Idan ba a yi maganin wannan tsadar abincin ba da wuri, babu ko shakka zai kai zuwa ga bala'o'i da yunwa wanda ba a son gani. To kaji, ba abin mamaki ba ne, muna faɗin wannan aji, ba abin mamaki ba ne abin da yake faruwa a ƙasashen Afirka ya faru a Najeriya, ko dai a yi juyin mulki saboda tsananin bala'in yunwa, ko kuma a yi tawaye. Mu kuma mun gaya muku mun fita. Abu biyu ne ke shirin faruwa a Najeriya: ko dai a yi juyin mulki, sojoji ku gayyato su 'yan siyasa, saboda baƙin bala'in satar ku ta 'yan siyasa, ku kuke gayyato soja su kakkaɓe ku, su kulle ku, su wulaƙanta ku. 'Yan siyasa ku ke gayyato wa kanku soja. To abin da ke faruwa a ƙasashen Afirka ba nesa yake ba da faruwa a Najeriya na juyin mulki. Don dama duk wanda ya juyin mulki sai ya ce ana cikin wahala, sai ya kawo dalili. To kun ba shi dalilin. Abu na biyu, idan ba juyin mulki ba, ƙarshe abin da zai faru da ku 'yan siyasa saboda zaluncin ku, abin da zai faru da ku shine a yi maku tawaye. Yanzu nan da nake cewa tawaye ba kyau, wani na ne yana jin haushi na. Ku sani mutanen nan tun muna dannar su, za a kai lokacin da mimbarin ma za su hana mu hawa. Ko ba haka ba? Kana ce mutane zanga-zanga ba kyau, duk da hujjojinka sai a baka kashi. Haɗari muke shiga, mun sani. Jama'a sun kawo nan, sun riga sun wuce da kake tsammani, jira suke kawai a ce a fara. Idan ba ku ɗau mataki ba, ko dai soja su kaɓe ku, ko jama'a su kaɓe ku, amma cikin biyu za a yi ɗaya. Wannan yanayin ba zai ci gaba a haka ba, wannan yanayin ba ci gaba zai a haka ba.
Yawwa, mu kuma masu gaya muku ba mu muka karzo man ba, rataya kawai aka ba mu, kuma aikinmu ne mu faɗa maku. To kaji, kuma mun faɗa maku. Bahaushe ya ce idan kunne ya ji, gangan jiki ya me ya tsira. Idan kunne bai ji ba, wasa ta'atikal ayyamu bin nabal yaqin, wasa ta'atikal ayyamu bin nabal yaqin, ka ce an faɗa. To kaji, wanda bai wa'astu da wani ba, za a wa'astu da shi. Duk wanda ya wa'astu da kansa to ta ɓaci, amma ana cikin bala'i. To kaji, kullum 'yan neman taimako na rasa yadda zan yi da su, kuma wallahi kai ka san wannan yunwa yake ji. Magidanci mutum ya tashi a masallaci yana roƙon a bashi abincin da zai kai wa 'ya'yansa, yau kwana 3 ba su ci abinci ba. Yana bayani sai fashe da kuka ma ya kasa magana, sai ci gaba da kuka kawai. An ce ana yunwa, ce wai Najeriya ba yunwa, akwai abinci ko ina. Kai dai baka tsoron Allah. A ina abincin yake? Ka je ka taya abincin ka ji. Ko jiya buhun masara ₦100,000 da wani abu na saye shi, buhun gari ko jiya ₦100,000 da wani abu. Kaga ko ni balangada ne, tunda ni saye na yi. Eh, kuma wannan buhun da yake ni babbar tafiya ce, ya daɗe sati, ya ma zai sati an cinye shi sai wani. Kuma wallahi ba mu dainawa, a ba mu dainawa. Shi yasa muka ce taimakon ka ba mu so, mu na Allah muke buƙata, kuma ko Allah yana tare da mu. A haba malam, kai da ka kalle mu ka san Allah ta'ala shike taimakon mu. An daɗe ana son mu faɗi, mun ki faɗuwa. Ku kuka halicci mutane? A'a, arzikinsu ne kuke kai kuna dambarma, kuna abin da kuka ga dama. Idan ba a yi maganin wannan lamari ba, za a shiga bala'i. Abin da zai biyo baya, talauci a gari, rashin aikin yi, sace-sace, ciwuwuka da rashin lafiya. Malam, yanzu kana zuwa asibiti, kafin a ce me ke damun ka, sai an ce me ka zo da shi. Za a samu nau'uka na laifuffuka alfattaka wanda suke keta haddi da cin mutunci, ila ghairi zalika, da ire-iren su ma daban-daban. To kaji, mimma ya tasabbabu fi suqudid daula, wannan yana kaiwa ƙasa ta ruguje, ƙasa ta ruguje. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda in ta taso ba ta shafan wanda ya jawo. Ana faɗa mutane gaskiya. Wannan magana da ake daga Ƙur'ani take ai. Ku ji tsoron fitina wanda in ta taso ba ta shafan wanda ya jawo shi kadai. Yanzu ku ji abin da yake faruwa a Kenya. Shugaban ƙasa shi ya janyo wannan fitina ta hanyar tsananta wa talaka, amma da talaka ya fushi ya shigo kan titi ya fara barna, har shagunan mutane ake fasawa ana kwashe kaya. Kaga shi fitinar ta shafe shi, amma ba shi ya janyo ta ba. Ya ko ba haka ba? Ku ji tsoron fitina in ta taso ba ta shafan wanda ya janyo shi kadai. Sai wani mai babbaƙun kaya, ka gafarta malam, muna neman ka ofis, ka zo kai bayani. To in na zo ka haɗiye ni, ka gani gobe wani zai faɗi ko ba zai faɗi ba. Ita dai wannan gaskiyar da ake faɗa maka, to rana ɗaya wasu sun faɗi, Banu Isra'ila rana ɗaya suka kashe annabin Allah 40. Ka karanta Al-Misbahul Munir fi Tahzibi Tafsir Ibn Kathir. Rana ɗaya annabawa suka yi wa'azi aka kashe annabi ɗaya bayan ɗaya, sai da kashe annabi 40. Nan take aka samu sabbin masu wa'azi sama da guda 70 suka shiga aikin wa'azi wanda da ba wa'azin suke ba. Matsalar ita ce ka gyara. Duk duniya babu 'yan siyasa masu satar kuɗin al'umma kamar na Najeriya. Duk duniya Najeriya sun fi ko'ina bala'i. Yauwa, ka daɗe baka gayyace mu ba, za mu zo kuma ka tambaye mu baka amsa. Yadda ka ji ina faɗo wannan magana, haka ne imani da ita. Duk duniya ɗan siyasa, kai ɗan ƙaramin ma'aikaci a Najeriya, za a ba shi ɗan wani ofis ya kula da shi, sai ya ɗauki sama da mutum 100 ya tafi da su umara, ya je ya zaunar da su a Zamzam. Ana kashe naira dala 20,000, dala 10,000 wuni ɗaya, kusan miliyan kaza. Ya ɗauko mutum 100, duk mutum ɗaya kwanansa yana kwana a miliyan 3 ko a miliyan 4 duk kwana ɗaya, kuma a sati 2. Duk mutum ɗaya yana kwana a hotel a miliyan 2 ko a miliyan 3, kuma a haka za a yi sati 2, kuma ya ɗauko mutum 100. Wannan ba mahaukaci ba ne? Ƙauyensu ba ruwa, ƙauyensu ba ruwan da za a sha.
In an faɗa ku ce an zage ku, mu ina ruwanmu da ku? In banda kuka lalace ma, to me ya haɗa mu da ku? Muna aikin mu gehe guda, amma wannan matsalar dole mu faɗi don ta shafe mu. To kaji, yana kaiwa ga faɗuwar ƙasa. Don haka muke kira ga gwamnati. Gwamnati, ku kiyayi fushin talakawa, amma talaka a yi taka tsantsan da fushin talaka, a kiyayi fushin talaka. A Najeriya talaka tura ta kai bango. Kila ba taɓa gaya muku haka ba, amma ku sani a Najeriya talaka tura ta kai bango. Talaka ya kai wani lokacin da ko dai ya mutu da yunwa ko ya mutu da harshashin ku, amma talaka ya shirya. Ko ba ku gane ba? Ɗayan biyu ne yanzu ya rage wa talaka: ko dai talaka ya mutu ya bari ya zauna yunwa ta ƙarasa shi, ko ya fito a harbe shi. Duk dai mutuwa ce, kowace sunanta me? Sunanta mutuwa. Kowace sunanta mutuwa. Don haka a kiyaye fushin talaka. Cewa da muke zanga-zanga ba kyau, za a kai lokacin da ba mu iya faɗi, ba mu iya faɗi. Kuma wallahi magana nan da kuke gani, to dai ko da haka take, to za a yi watsi da mu. Ku je ku saci kuɗi, mu zo mu danni talaka mu ba su haƙuri. Za a kai lokacin da ba su sauraron mu, sai mu ga tsiyar da za ku yi. Ko yanzu akwai wanda zai hito ya magana ba shi kashi, tunda su suka janyo wannan tsiyar da ake ciki. Don haka ƙasarmu Najeriya ta fada cikin wani irin wato igiyar ruwa na tsadar abinci da ainihin tsadar rayuwa da wahala. Shi ko talaka, kwantar da hankalinka kai bayani. Talaka yunwa ta danne shi, ba abin da ya ƙara masa wahala a cikin irin wannan wahala da yake fama da ita face tsare-tsare, wato wrong policies, tsare-tsare na gwamnati na kuskure. A ɗebo abu a kawo mutumin da ko ofishi bai je ya zauna ba, tun kana filin da za a baka cewa yau ka zama shugaba, tun a nan ba da shawarar kowa ba, ko wasu economist ko wani kaza, ka ce kawai ka cire tallafin man fetur, wai bai amfanin talaka. Mu yanzu mun gane cewa kai ɗin ƙarya kake, tallafin na amfanin mu. Ai yana amfanin mu. Ni ina cikin wanda na yadda dawo da tallafi, duk ma yadda za a yi. Tun da aka cire tallafi nake shan wahala. A to ina matsa kuma ka hana ni yi kuka, kukan ma ba a bari yi. Eh, kukan ma ba a bari talaka yi. Haba jama'a. Amma duk yadda za a yi, mu sani Allah ya lallashi talaka. A cikin Suratu Hudu aya ta 6, Allah ya ce: "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha." Allah ya ce ba wata rai da na halitta bayan ƙasa, ko mutum ko dabba ko aljan, inda yana tafiya bayan ƙasa, Allah ya ce illa ala Allahi rizquha, face abincinta na wurin Allah. Da a ce numfashi na hannun waɗannan mutanen 'yan siyasan mu, malam, da yanzu babu numfashi. Mugaye ne na gaske. Amma Allah ya ce komi na wuri na, duk yadda za ka yi sai an ci abinci. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Allah ya ce ba wata rai a bayan ƙasa face abincinta da za ta ci yana wurin Allah. Allah, ka bar abincinmu a hannunka. Ya Allah, kar ka ba su, in ka ba su ba sa ba mu. A in ka ba su ba sa ba mu. Bashi hannunka ya Allah, ba mu da kanka. Kai, wane mutum nan ne? Wane mutum? To kaji, an wayi gari halin da ake ciki a Najeriya, abin ya riga ya yadu, magana ba daɗi. Kai, in kana son jin labari, kowane teburi ka je, da na mai shayi da na mai abinci, magana ake akan bala'in Najeriya. Kana buɗe talabishin ko waya, magana ake akan bala'in da Najeriya ta shiga, bala'i da masifa duka. Malam, muna jin jiki, Allah ya kwato mu. Don haka wannan bushara ce ga talakawa. Duk yadda za a kai, sai Allah ya ba talaka abinci. Wannan ba gudu ba ja da baya, muna godewa Allah. Wata rana Anas ɗan Malik ke ba mu labari, ya ce abinci ya yi tsada zamanin manzon Allah, rayuwa ta yi tsada. Aka ce, "Ya Rasulallah, kai mana price control mana, ka tsaida mana farashi." Annabi ya ce, "Ba na so in zalunci 'yan kasuwa, ban so in zalunci waninku in ce dole sai ya siyar kaza, domin Allah shine mahalicci, shine mai karɓa, shi ke horewa, shine mai azurtawa. Don haka ba ni so in zalunci kowa daga cikinku." To wannan ya ba da dama 'yan kasuwa su ci karensu ba babbaka? A'a, Shi ɗan kasuwa musulmi, in dai na ƙwarai ne, ɗan kirki ne, to ga yadda yake. Yana ƙoƙari ne wajen magance wannan matsala, baya istigilali, bai seizing opportunity in ya same shi ya takura ma wani. A Najeriya ne kadai aka samu farashin siga tun yana ₦9,000, ana tsaye a layi, aka bugo waya cewa fa yanzu siga ya koma 10,000. Nan take wanda suke layin saya aka ce musu ya koma 10,000. Kafin ka ankara aka sake bugo waya, yanzu ya koma 12,000. Ba fa inda suka je. Ana tafiya har ya kai 18,000. Wasu ba a kawo kansu ba, aka sai buhun sigan 20,000. Ka san irin waɗannan 'yan kasuwa mugaye ne. Ai bala'in ba 'yan siyasa kaɗai ba ne. Mu a Najeriya ban taɓa ganin ƙasa da Allah ya tara mugayen mutane azzalumai kala-kala irin Najeriya ba. Azzalumai marasa jin ƙai. Aiko muna ji a jikinmu, muna ji a jikinmu, kuma za mu ci gaba da ji. Don haka ɗan kasuwa na ƙwarai yana biyo hanyoyi ne saboda yana son mutane da alheri, yana taka tsantsan ne kada ribar shi ta ɗoru akan wahalan mutane. A ce kai kana sama, ana nuno talabishin a ce yanzu wane yana da dala biliyan kaza, shine mai kuɗin Afirka, amma kuma 'yan garinsu na mutuwa da yunwa, sun fi kowa yawan almajirai, sun fi kai. Malam, dalolinka ba su rana ba, baka zama mai amfani ba. Wattajirul muslimu, ɗan kasuwa musulmin ƙwarai, to shi yadda yake, ya tahalla bi husnin niyya. Asali zaka same da niyya mai kyau, baya fatan a ce babu kaya ya ƙara, bai fatan haka, niyyar shi mai kyau ce. A kaga wannan ai ba 'yan kasuwar mu ba ne, sai daidai. Warrifqi bil muslimina, ɗan kasuwa na ƙwarai yana ƙoƙarin tausaya musulmi. Ba sai Ramadana ya zo ba, mai kamfanin siga musulmi siga ya ɗaga, mai kamfanin taliya musulmi taliya ta ɗaga, mai kamfanin shinkafa musulmi shinkafa ta ɗaga, mai kamfanin, ba sai Ramadana ya zo abinci ke tashi ba. Wani ma yana siya ya aje dan Ramadana ya tsananta wa mutane. Kuma an jima ka gan shi ɗan kefe kefe, wai azumi, ana azumi, kana dai wahala. Ha, ba dai azumi ba, ka je ka bincika. Ɗan kasuwa na abinci, kuna tsanantawa al'umma. ‘Yan kasuwan kayan gini ba ku bar mu ba. ‘Yan kasuwan man fetur, in sun ga dama ma su ce man fetur ɗin babu, wai ya ƙare. Bai ƙare ba, amma za ku sani. ‘Yan kasuwa ɓangaren sufuri, ka je shiga mota za ka garinku kamar ka fasa. Ka je gareji yanzu za ka shiga mota nan nan za ka kusa kamar ka fasa, ce maka mai union. Kai jama'a, kai talakawa da cikin ukuba a hannunku ‘yan kasuwa. Shi yasa wani sahabi da ake ce masa Rufa'a ɗan Rafi al-Ansari ya ce wata rana mun fita tare da manzon Allah Annabi Muhammad, muka yi wurin makabartar Baki'a, tana nan a Madina. Mutane suna ta bibiya Annabi. Fanada, sai Annabi ya kira, ya ce: "Ya ma'asharar tujar." Annabi ya ce: "Ya ku ‘yan kasuwa." Fastajabu, kowa sai hankalinsa ya dawo kan Annabi. Suka ɗaga kai da idanu suna sauraron saƙon da manzon Allah zai ba su. Ya ce: "Inna tujjara, kun ga 'yan kasuwa, yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran, ranar lahira za a tashe su a mutanen banza, fujjaran, fajirai dukkansu." Sai ya ce: "Illa manittaka, sai wanda ya ji tsoron Allah, banda shi cikin mutanen banza. Illa manittaka, sai wanda ya ji tsoron Allah, wa barra wa sadaka, wa barra wa sadaka, yayi abin da ya dace, yayi gaskiya, to banda shi cikin wancan majamu'a." To yanzu ya rage naka, ko ka fidda kanka ko ka sake ɗaura kanka, ga fili nan gare ka. To amma daga ƙarshe mu sani, ya ku ‘yan uwa, yadda 'yan kasuwa suke a Najeriya, rantsuwar ƙarya, wallahi ni ma 1,000 ɗaya ya zo mun, to yanzu ka ba da 1,100 ɗaya in saida maka saboda kai ne. Kai wani ma in ya rena ka sai ya ce: "Gafarta malam, tun da kai ne kawo kaza," sai ya saida ma 2,000. Sai ka je wani wuri ka samu abu a 1,500 wurin arne. Musulmi fa ya saida wa limaminsa 2,000, kuma ya je wajen arne ya samu sauƙi. Yanzu gafarta malam, tun da kai ne limamin mu, ai ina cikin mai zuwa sallah gurinka, ka ba da ₦2,000. Yana ganin ya taimake shi, sai ya zaga wurin arne, sai ga arnan nan arhamu minhu, ya fi shi tausayi. Hai, wannan musulmi, irin wa'annan musulmi malam, Ba su cikin wanda Annabi zai alfahari da su. A wayannan asara ce. To kaji, ƙarya, rantsuwa, algushu, cuta, ha'inci. Wayan za a ce maka rodi, akwai rodi ɗan siriri 16, akwai kuma ɗan mai kauri kauri. Kai, duk da za a taru gaban Allah, kuma za a tara kuɗin a basu. Kai malam, malam, ni abin ka rasa inda za ka sa kanka saboda bala'i. Abin ba daɗi, amma duk da haka mu yi haƙuri. Allah ya umarce mu da haƙuri, ya sanya haƙuri dalili ne da ake samun zama tare da Ubangiji. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna Allah ma'as sabirin. Allah yana tare da me? Masu haƙuri. To mu yi haƙurin. Haƙurin nan da muke, mu ci gaba da yi, ya fi mana alheri akan mu tsoma ƙasar mu cikin yaƙi. Abin da muke faɗa kenan, mu tsoma ƙasar mu cikin yaƙi, kama rasa kasuwar da zaka sai abinci, a shiga cikin ruɗani. Ba ƙasar da suka yi zanga-zanga suka kwashe lafiya. Haƙurin da ya fi. To kaji, a yi haƙurin. Allah ka ƙara mana haƙuri, amma abin babu daɗi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce abin ajaban li amril mumin, al'amarin mumini akwai mamaki a ciki, domin al'amarin mumini duka alheri ne, baya asara. Ba wanda ke da wannan dama sai mai imani. Idan alheri ya same shi, ya gode wa Allah, sai kuma abin ya zama alheri gare shi. Idan ya samu abin farin ciki, ya gode wa Allah, sai ya zama alheri gare shi. Idan kuma ya samu cutatuwa a rayuwarsa, sai ya haƙuri, sai abin ya zama mushi ne alkhairi. Don haka mu kyautata wa Allah zato, wannan yanayin ba zai ci gaba ba insha Allah. Amma fa yanzu ana shan wuya. To kaji, shi yasa Annabi ya ce wa inna ummatakum, wannan al'umma, hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, farkon al'umma ne za su zauna lafiya, amma 'ya'yan ƙarshe, mu kenan ko? Sai Annabi ya ce 'ya'yan ƙarshe wanda za su zo can daga baya, wasa yusibu akhiraha bala'an shadidan, bala'i mai tsanani da al'amura abin ƙi, al'amura abin ƙi. Mutum ya kwashi duke ko ya gina turawa, shi yasa kake sha'awar ƙasarsu. Likita fa, likita a ƙasar nan, kuɗi ya rage da yawa a asibiti, shine shugaba, sai ya kwashe kuɗin na ya siyo mashin, wani na'ura da za a riƙa gwada mutane wanda ba ta a ƙasar, ya ɗauka ya siyo. Sai da mutane suka yi kutun gwila aka kore shi. Ana korarsa sai wata ƙasa ta ɗauke shi aiki, ya tafi can yana aiki, mu kuma ya bar mu. Kuma har yanzu na'urar da ya siya ƙwara ɗayan nan har yau ita ce a asibitin, ba a samu wata ba. An so ne ya raba kuɗin sai ya siyo na'ura, tunda shi ba haka yake ba. Wallahi jama'a, kamar da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda biyar, Annabi ya ce ya ku mutane, ina fatan kar Allah ya jarabe ku da su. Idan suka faru, abu biyar ne zai faru. Na ɗaya, alfasha tana afkuwa cikin mutane, ko ina alfasha. A wayi gari gwamnati na iya sa hannu kan shedanci. To idan alfasha ta bayyana, abin da zai zo shine ta'un. Za a yi ta irin ciwon nan na kwalara, a yi ta mutuwa ba kan gado. Za a yi ta samun ciwace-ciwace irin wanda ba a samu da ba. Ka taba jin iyayenmu sun yi corona? Ka taba ji? Amma kawai sai ga wani aboshi corona, an jima zo kafin shi ma an yi wasu abubuwa. Annabi ya ce za ku ga ciwo iri-iri wanda iyayenku ba su san irin shi ba, ba su taɓa yin shi ba, amma ku zai fada muku. Ai kaga wannan sai dai mu ba wani labari. To kaji, Allah ya sa kar a ƙara yi, dan an cuce mu a corona. Ba za a wayi gari ba mutanen ku sun rage mudu, a wayi gari gidan mai a rage mita, a wayi gari mai sai da hatsi ya rage mita, mai zuwa aiki ƙarfe 8 ya bari sai 9 ya zo. Duk dai idan mutane suka rage awo, Allah zai ɗora musu yunwa, zai kama su da ainihin rashin abinci. Ai ta roƙon ruwa, ai ta roƙon ruwa. Inda ba a noma Abuja, ai ta maka ruwa. Inda ake buƙatar ruwan kuma ba ruwan, yunwa dole ta yaɗu. Annabi ya ce in dai kuka yi haka, to sai Allah ya jarabe ku da yunwa. Sannan wa jawri sultani alaihim, da zalunci shugaba. Don Allah muna ciki ko ba mu ciki? Ba mu cikin yunwa? Kai, manzon Allah yayi gaskiya. Don haka ma matuƙar ba mu gyara ɗabi'unmu ba, idan aka je 2027, to wannan Tinubun dai mai gasa aya a hannu shine zai ci gaba a 2027. Kar ku ji haushi na, ina faɗa muku abin da zai faru ne. In dai ba mu gyara ɗabi'u ba, shi ɗin dai zai ci gaba ne, ko kuma Allah ta'ala ya aje shi ya kawo wanda ya fi shi bala'i. Eh, ya rage namu. In dai kana mugunta a gidan mai, kai kuma kana faci, kana mugunta, Kai bakanike, kana zalunci, abu bai lalace ba ka ce ya lalace, ka karɓi kuɗin mutum. Kai ɗan kasuwa, kana mugun awo. Kai da aka ɗauke ka aiki 9 zuwa 5, kana zuwa sadda ka ga dama, ka tashi sadda ka ga dama. Kai, idan muka ci gaba da mugunta, wanda zai zo nan gaba ya fi wannan na yanzu bala'i. Ƙarshe ba cewa zai ya cire tallafi ba, cewa zai kai duk ku riƙa haɗo min kaza kullum. Ba abin dariya ba ne. Mu gyara halinmu, ba wasu mutanen kirki ba ne mu ma. To kaji, Allah ya dube mu ne sai ya ɗora mana wanda ya dace da mu. Duk al'ummar da kaji suna gara Buhari sun shiga bala'i na ƙarshe. Duk haba malam, wahala. Duk wanda kaji suna gara Buhari, haba malam, sun gama tafiya. Ba gara ba, duk bala'in ne, sai dai wannan na yanzu ya fi na jiya, wannan ba shakka, ba jayayya a kai. Kuma wannan abun ba za mu daina faɗin shi ba har sai mun daina numfashi. Idan mutane suka daina ba da zakka, Allah zai hana ruwan sama. Sai ka je ka nemo inda ake ba da zakka ta gaske in ka san shi. Idan mutane suka warware alkawarin da suka yi wa Allah, alkawarin da suka yi wa manzon Allah, abin da Allah zai musu, zai ɗora makiya a kansu su yadda suka ga dama da su. Idan kuma shugabanni suka ƙi hukunci da Ƙur'ani, suka je suka ɗebo wani tsarin da ba na Allah ba, to lalle Allah zai sanya rigima tsakani, ai ta rigima. Gari ɗaya sarki biyu, can ana faɗa da gwamna da sarki. Mutane na jin yunwa fa, amma sarki da gwamna suna faɗa. To sai ma sun natsu su yi muku aiki. Ba haka ake ciki ba? Ja'ala Allahu ba'sahum, ba ai ta rigima, ai ta yi. Hai, wannan al'umma muna shan duka, ba mai raba mu da wannan bala'i sai Allah. Don haka mu gyara halinmu. Wannan duka ana jijjiga ne, Allah ya gane nashi. Wa ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah ya ce Allah ba zai ƙyale mu'minai kan halin da suke ciki ba hatta yumayyiza ko yamizal khabitha min at-tayyib, sai Allah ya warware na ƙwarai, ya ware na banza. To muna roƙon Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗannan shugabanni da suke ɗanɗana mana, idan masu shiriwa ne, Allah ka gyara su. Idan masu shiriwa ne, Allah ka gyara su. Idan ba masu shiriwa ba ne, ya Allah ka canja man da mafi alkhairi. Abubuwan da muke aikatawa mara kyau har ya janyo Allah ya jarabce mu da wannan hali, Allah ka ba mu ikon dainawa, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum.